Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda yake zuwar muku kai tsaye ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da zan kasance da ku a yau. Muna tafa da littafin Tawakkali na Ummul Khair Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubuta, wanda littafin yake ɗauke da cakwakiyar soyayya sannan kuma da soyayya mai cike da badakala. Ku dai ku biyo mu.
Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Sauma'iya take cike da bakin cikin abin da Sa'ad ya yi mata na zuwa gidan aurenta da ya yi tare da kai wa yaranta tsaraba, ya ringa aiko mata da munanan maganganu gare ta, inda ranta ya mugun ɓaci. Bayan tafiyarsa ta kirawo yayanta Ahmad a waya take sanar masa domin ya ɗauki mataki, sannan ta ce ya taimaka mata ya zo da gaggawa ya kwashe kayan tsarabar da Sa'ad ya kawo wa 'yan biyu domin gujewa daga zargi kada Hamidan ya dawo ya tarar da su, inda tana kashe wayar ta ja wata doguwar ajiyar zuciya. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Saumayya ta saki ajiyar zuciya idan ta a kan Sani ta ce, "Bari na kawo maka abinci." Bayan ya gama ci ya miƙe yana faɗin, "To anti, ni zan ware." Ita ma ta miƙe ta cika masa wata katuwar leda da kayan marmarin, ta ɗora masa 200 don ya hau Napep. Sani ya dube ta ya ce, "Ai ya bani kuɗin komawa. Nawa daban ne, ka gaisar min da su Inno da yaran duka." "To na gode, za su ji. A gayar min da Hassana abokina." Ahmad ya iso gidan sai haɗa zufa yake, lamarin Sa'ad da alama sai sun yi fito na fito da shi, banda neman haddasa fitina ina shi ina gidanta. Allah ya sanya har lokacin Hamidan bai dawo ba. Ahmad ya kwantar mata da hankali ya ce, "Ki rabu da shi, na san yadda zan yi masa, ya zo ne kawai don ya jagula komai, amma Allah ya fi shi." Somayya ta ware masa kayan marmarin da yawa sannan ta sanya wasu a cikin firij tana faɗin, "Don Allah ya kai masa iyaka da ni, idan bai ji ba sai mu shiga kotu da shi." Ahmad ya dube ta a mamakance yana jin kamar a mafarki, lalle kura ta yi lafiya, ya kuma tabbatar lalle Sauma'iya aure ta yi sahihi da take buƙatar nutsuwa dan bauta masa. Yayi dan murmushi ya ce, "Ai ba mu zo wajen ba, ina ɗaga masa kafa ne a yanzu darajar 'ya'yansa da ke gaban mu, amma idan bai ji ba sai mu ɗau mataki na gaba." Cike da gamsuwa ta ce, "Yauwa, hakan za a yi, ina anti Nafisat?" Ahmad ya so sakiya yana faɗin, "Tana nan lafiya, ya zaman naki da mai gidan naki, da fatan dai komai na tafiya daidai ko?" Saumayya ta yi murmushi ta ce, "Lafiya kallo yaya, ka kwantar da hankalinka, yaya Hamidan mutum ne na gari, yana bani kula sosai, duk da dai duka kwana na uku a gidan, amma Juma'a da za ta yi kyau ai tun daga Laraba ake gane ta, ga kuma wancan dan zafin kan yana neman hana mu saka. Zan yi wa mai Napep ɗin da yake kai su makaranta waya akan idan ya ɗebo su ya wuce da su can, saboda na gaya wa baban su ya je can ya same su, ga ma kayan da za su sauya nan, ka tafi musu da shi, bayan ya tafi idan ya gan su ka dawo da su, ko kuma gobe daga makaranta sa dawo nan." Ahmad ya ce, "A'a, ai kayan su sosai zaki bayar, ba mu san yawan kwanakin da Sa'ad zai yi ba, kuma na san kullum zai ce zai gansu, bayan ya tafi sa dawo nan din." Somayya ta jinjina kai ta ce, "Eh haka ne yaya, dan ba kai ne da shi ba, idan ya je can ba sa nan to nan zai yiwu, Allah shi kyauta kurum." Da bayan magariba kuwa Sa'ad ya kira Ahmad domin ya masa kwatance. Ahmad din ya masa kwatancen da har ya isa gidan. Bayan sun gaisa Ahmad ya ce, "Ɗazu na ji yadda kuka yi, haba Malam Sa'ad, jiya fa ba yau bace, ya kamata duban Husna ya isa ya sa ka fahimci an so taka matsayin girma, nan da wasu shekaru kaɗan sai ka ganka da siriki, gaba kaɗan sai ɗiban jikoki, bai kamata ana girma ana cin ƙasa ba, dan girman Allah ka ji tsoron Allah. Yanzu idan aka yi wa ƙanwar ku ko ɗiyarka irin haka zaka ji daɗi? Kai yanzu zaka so tsohon saurayin matarka ya taka ƙofar gidanka? Ai ko ta layin ka ji labarin ya gifta sai ka ji babu daɗi, saboda zuciya gudan nama ce marar ƙashi, takan yi zargi ko zaton kowane irin abu mai kyau da mara kyau. Dan Allah ka yi haƙuri, ka ɗau komai ƙaddara, kai ma ka yi tawakkali. Idan Allah ya matarka ce ba mu isa mun hana hakan ba, matuƙar bai zamo a rubuce cikin allon ƙudura ba. Yaya kana wayayye kuma cikakken ɗan birni wanda yake ta hazo dan neman ilimi, amma zaka dinga aiwatar da rayuwar kidahumanci da jahilci? Sorry fa, kamawa ta yi, ba dan ina son faɗa maka ba ne. Sa'ad, dan Allah ka yi haƙuri ka kuma rungumi ƙaddara.
Cikin tawakkali mana, idan kuna da rabon zama a gaba sai ku zauna, ai komai na Allah ne. Ina fatan ka gamsu kuma ka alƙawaranta min zaka ɗauki shawarata. Sa'ad yayi tsam cikin tunani, ya tabbatar maganar Ahmad duka gaskiya ce, babu son rai a ciki. Jikinsa yayi sanyi sosai, ya dubi Ahmad ya ce, naji na kuma amince, sai dai ka ankarar da ni ne gane abubuwan da nake aiwatarwa yana dafa rukunin jahilci da rashin wayewa. Ka zabar da ni sosai, amma ka sani makauniyar soyayya da nake yi wa Ruqayya shine yake jan ragamar rayuwata. Amma insha Allahu zan daure na kuma jajirce cikin wannan jarabin da Allah ya jarabce ni. Allah ya jagoranci lamarina na zamo cikin masu tawakkali. Cikin Ahmad yayi murus, tausayin Sa'ad ya ƙara cika shi, ya daure ya ce, zan taya ka da addu'a Sa'ad, ai yanzu mun zamo ɗaya inda jini ya ratsa tsakaninmu. Allah ya ba mu ikon cinye jarabawanmu domin samun makin da zai zama mana hayawa a rayuwarmu ta duniya da lahira, amin. Bari na turo maka yaran ku gaisa, idan kun gama sai ku kira ni a waya na zo mu sallama. Husna da Hassan suka fito gare shi cike da doki saboda sun san shi da tsaraba, kuma duk abin da suke so yana yi musu. Har ƙasa suka durƙusa suna gaisar da shi, ya amsa yana faɗin, yara na ya karatu? Alhamdulillah. Suka yi shiru, ya kula da rashin sabo ta tare da su, yana son ya ja su jiki su ji tamkar ma tare suka rayu tun a baya. Bari na ɗan fita da ku, ko ina kuke son mu je, shan ice cream ko sweet? Duk da dai na kawo muku suna can wajen mamanku. Me kuke buƙata na makaranta? Na dai kawo muku wasu kayan botuk, Allah ya sa su yi muku daidai. Bakin su har kunna suka ce, mun gode Abba, mu je mu sha ice cream din. Tun 8 saura suka fita, ya dinga yawo da su, hira kala kala ya dinga yi musu tun suna ɗari ɗari har suka sake sosai da shi, abin da ya faranta masa rai. Sai ƙarfe 9:30 suka dawo gida, ransu kal kamar takarda, ga kuma wani ƙaunar mahaifinsu da take shiga cikin zuciyarsu. Bayan shekara guda da wata 3, Sauma'iya na goyon Musa Al'ashari wanda ta haifa wa Hamida. Daɗin zamantakewarsa da ita da kuma amincewa tsakanin mahaifinsa da Malam Alhaji Salisu kenan ya sanya shi sanya wa Malam takwara, suna kiransa da Sajad, mai yawan sujada. A lokacin watansa 4 a duniya, yaro lafiyayye kyakkyawan gaske. Hamida da Sauma'iya kansu a haɗe tamkar da soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. A gare shi haka ne, amma gare ta har lokacin babu so, sai dai shakuwa da kyautatawa na zaman aure. Amma saboda yadda take masa komai iya ƙarfinta ya sanya bai san sirrin zuciyarta ba. Saumaiya ta sake da shi, ganin bai taɓa kallon tagwayenta a matsayin da ba na uba ba. Yana son su da kulawa tamkar shi ya haife su. Alkhairansa sun mamaye ta da ɗiyoyinta, babu wanda ya san tsakaninsu bare a jikansu. Amma abin mamaki, son ta ɗaya tak Sa'ad ta ke yi, babu yadda za a yi rana ta fito har ta koma wa makaginta ba tare da ta tuna Sa'ad da ƙaunar da take tsakaninsu ba. Amma biyayya da girmama Hamidan ya saka yi komai, tana duba halin dattako da amanar Alhaji Salisu mahaifin Hamidan. Idan bata kyautata wa ɗansa ba tamkar ta watsa masa ƙasa a ido ne. Ya san yadda ta samar da 'ya'yanta ba ƙarƙashin aure ba, amma har lokacin Hamidan bai sani ba. Ko lokacin da Hajiya ta yaya ta zancen, iyalan gidan ba su gaskata ba saboda ba daga tushe suka ji ba. A can wata uwa duniya suka tsinci maganar, kuma kamun kanta ya sanya babu mai ganin aibinta sai dai wanda ke mata hange daga nesa. Ciwon cikin Hamidan ya fara tsananta har likitan da yake duba shi ya bashi tabbacin in dai ba a yi masa aikin ƙabar ba to sai dai maganin da ake rubuta masa ya dinga kwantar da ciwon kawai, kuma da ranar da hakan ma ba zai yiwu ba. Duk azabar da yake sha baya ƙaunar aikin. Wata rana cikin azumin Ramadan yana tsaka da kasuwa, ciwon ya murɗe shi, abokan hulɗa ne suka kai shi asibiti. Nan da nan aka shirya masa aikin tiyata na gaggawa, duk wani gwaji aka yi shi a ranar. Tun yana ɗauke da azumi bai ci komai ba, washe gari da safe aka yi aikin cikin nasara. Sai da Sauma'iya ta gan shi har suka yi magana bayan ya farfaɗo, sannan ta samu nutsuwa. Bayan kwana 6 da aka sallame shi ya koma gida, sai dai su zo ganin likita kawai. A kwana a tashi har Sajad ya cika shekara 2 da haihuwa, wayansa ya kera sa'anninsa. Iyayensa suka shirya kai shi makaranta ɓangaren raino saboda surutunsa da riƙe duk abin da ya ji a kwanyarsa. Hamidan ya samu sauƙi sosai, amma kuma yana jin wani ciwon daban. Kasancewarsa wanda baya son asibiti sai dole, har ta kai baya iya miƙewa tsaye sosai. Dole Sauma'iya ta matsa masa akan su koma asibiti saboda a ƙasan marasa yake jin ciwon. Da sanya bakin Alhaji mahaifinsa ya koma asibitin. Sauma'iya da Amma ne suka kai shi. Bayan an rubuta masa magani na sati 2 suka dawo gida. Har sati 2 ta shuɗe babu sauƙi sai ƙarin ciwon. Dole suka koma. A nan ne aka tura shi hoto mai gani har hanji, wato scanning. Bayan likitan ya ɗaga hoton, a nan ne ya gano almakashi kwance a cikin har ya yi tsatsa, ya fara rubar da inda yake kwance a kai. Nan aka sake shirya wata tiyatar. Hankalin Sauma'iya da Hamidan a tashe. Ahmad ya so shigar da ƙara ga wancan likitan da ya mai aiki a baya, amma Hamidan ya hana shi. A ranar da aka yi aikin Hamidan bai kwana ba, duka awa ɗaya da yin aikin ko fitowa da shi daga tiyata ba su yi ba. Lamarin da ya ƙara dawowa da Sauma'iya baya na tunanin malam da gogo. A kullum sai ta ɗigar da hawayen rashin su. Yau kuma ga miji mai kyautatawa shi ma ya kwanta dama. Allah ya yi wa Da rasuwa. Allahu Akbar. Alhaji Salisu da Ahmad su ne suka dinga rarrashinta da ta yi kamar ta haƙura, amma da zarar ta yi tozale da Sajad sai ta sake fashewa da kuka kamar sa ce sak da ubansa, har tana rayawa a ranta duk 'ya'yanta babu wanda yake ɗebo ta sai iyayensu maza. Bayan kwana 7 ta furje musu sam ba za ta iya zama a gidan ba, ko da 'yan tayin zaman da aka tanadar mata. Wannan karan gidan Ahmad ta ɗunguma, duk da Alhajin ya so ta koma gidansa amma baya son matsa mata. Kafin 40 duk ta fita hayyacinta, ba ta cin abincin kirki, ga tunani da ta kulla abota da shi kamar karamar yarinya. Haka Ahmad da Nafisa mace ta gari suke rarrashinta akan ta ci abinci. Nasihar su kullum ɗaya ce, ki zamo mai yarda da kaddara, ki rungumi tawakkali, Allah shine gatan bawa. Babu abin da yake ƙara ɗumama mata kwanya kamar yadda ta fara rarraba 'ya'yanta gida-gida. Yanzu kuma wa za ta aura? Waye zai riƙe ta da 'ya'ya uku? 'Ya'ya nawa za ta sake haifa a wani auren? Tana bin tuwo ciki, inji 'yan magana. Dare da yini na gudana cikin ƙarfin ikon wanda ya ƙage su har aka shafe watanni 8 ta gama takabarta mai cike da abin tausayi. Kullum ɗigar hawaye cikin rarrayar zuciya takan ji a ranta ko da ya rage daga Sa'ad sai ita a doron ƙasa ba za ta iya auren su ba, kamar yadda malam ya bar mata wasicci akan hakan take. Haka ta ci gaba da gurgura rayuwarta marar ɗanɗano, duk wanda yadda Ahmad ke zagewa don kyautata mata. Ta fi ƙarfin komai kuma yayi dace matarsa ba ta da ƙyashi da hassada, ita ke sanya shi a turba na sanya Sauma'iya dariya. Ci gaba kullum samun Ahmad yake har ta kai shi ga tara kuɗi na ban mamaki. Ya sayi wani babban fili ya fara gina manyan shaguna masu haɗe da gidan wanka, gidan cin abinci, kafe da sauransu. Bangare biyu ya raba ginin ya kuma ƙara buɗe harkar sayar da motoci, kamfani uku ya buɗe duk na ƙashin kansa. Hajiya da 'ya'yanta Muhammad da Ishaq abubuwan sai a hankali kamar waɗanda aka yi wa harkokinsu baki. Duk abin da suka taɓa sai ya lalace, kuma kunnen su na ga mutanen da suke tuntuɓa suna ba su labaran yadda Ahmad ke ƙara bunƙasa. Gashi ko waya ba ta haɗa su, tun Ahmad na neman su suke ɗagawa har ya haƙura, kuma su ba dangin uba a kusa da su ko na uwa, bare su raɓe su da hakan su ziyarce su. Yau da gobe dai duk suka zamo abin tausayi har wata rana ba a iya ɗora tukunya a gidan. Hajiya duk ta ƙara tsofewa, tunani ya yi mata yawa, hawan jini ya ce bismillah, duk ta susuce ga Mudansir babu ko ɗuriyarsa sama da shekara 3 ba a san inda yake ba. Da kanta ta shiga nadamar yadda bin malam da ta yi tsawon shekaru ya tashi a zero. Son zuciya ya jagoranci har ta yi masa tawaye, shi kuma ya bi ta da bakin kice kya gani, gashi nan kuma tana ganin. Hatta 'ya'yanta abin da ke bibiyar su kenan, gashi babu goggo bare su nemi yafiya, sai dai idan Ahmad da Sauma'iya za su nema. Kullum sai ta barin hawayen nadama mara amfani. Kwatsam wata rana sai ga Mudansir ba karamar firgita ta yi ba, yarkace yarkace a zatanta ma duniyar ce ta ƙara faɗi har ya guje su, babu kowa a gidan sai ita kaɗai. Bayan ya yi sallama ko amsa bata iya yi ba, ta ce mudan ya na ganka cikin tsiya tsirara haka, ina albashinka mai tsoka? Cike da nadama ya ce ai tuni aka kore ni, wannan facakar da na dinga yi ta haura albashi na, gashi duk kadarori na da na siya a can ne. Bayan asiri na ya tona aka maka ni a kotu, aka yi gwanjan komai nawa har da wani shopping mall da na siya a Kano, da yake SS sun caje komai a gidana, ban tsira da komai ba sai zaman gidan kaso har na shekarun da na ɓace muku. Sati na biyu kenan da fitowa, kuɗin motar ma da zan zo garin nan da ƙyar na same su ta hanyar maula. Tsananin tashin hankali da watsi da kaddara bare tawakkali ya sanya Hajiya bajewa a wajen. Ta kurma ihu ta faɗi sumammiya, hankalin mudan a tashi sai ya zagaye ta kawai ya shiga yi. Ga aljihu babu ko sisi, sai da ya nemi agajin makota aka kai ta asibiti. Ta shafa tsawon wata guda kafin su nemi sallama saboda babu wata mai jinya kwakwara a kusa. Ƴaƴan ƴan uwa ne a nesa, ba ta da ɗiya mace, san ba ta jin daɗin masu zaman jiyar. Bayan sun dawo gida ya zamo sai ƴan mazan ke karɓa karɓa, biyu na gida saboda ɗaga ta da wankin kashin da take a kwance sakamakon rabin barin jiki da ya same ta. Ɗaya ke fita nemo musu abinci. A gwarancinta take gaya musu, ku yi haƙuri Muhammad, kai ne sila, ni kuma na biye maka. Bakin malam da alakin Sauma'iya da gwaggo ke walagigi da rayuwarmu. Da muna tare kamar farko da ban rasa ɗiya macen da za ta jinyace ni ba, amma Sauma'iya bata taɓa bambanta ni da mahaifiyarta ba. Wayyo Allah na, Allah ka dawo na gyara abin da ya wuce. Kai to kai can ƙarshen zaman mu da kai sharrin shaiɗan ne kawai. Sai 'ya'yan sun tsawatar mata take saurarawa domin bakin harshen ya karye ma. Haka suka kasance cikin baƙin ciki da nadama mara iyaka. Suna son tunkarar Ahmad da kokensu, amma suna shakkar irin wulakancin da suka yi wa mahaifiyarsu da ƙanwarsa. Dole suka saurara tare da rungumar halin da suke ciki. Wani sa'in ma sai sun hada da maula suke iya siyan maganin Hajiya wanda ba a yi masa fashi bisa ka'idarsa. Sade ya koma Kano cike da kunci, amma ya sha alwashin daurewa tare da karɓar ƙaddararsa kamar yadda Sauma'iya ta yi. Ba dan sun daina son juna ba illa yin tawakkali. Maryam tun tana kirkire-kirkiren abubuwan jan hankali har ta daina ɓata lokacinta. Abin da ya zama na wajibi shi take yi masa, yaranta da aikinta tare da rungumar.
Kannanta da ke gabanta shi take yi. Bayan wata guda a ya koma ganin yaransa. Tun daga lokacin duk sati 4 sai ya je ya gansu, ya kai musu kaya kamar hauka, tamkar ba shi da wani nauyin. Ahmad da Sauma'iya sun tabbatar soyayya da yake mata da ta yaran duk ya haɗa musu. Ganin yadda rayuwar ta daina yi masa gardi ya sanya shi tsirar tafiya can Uganda. Digiri na biyu sake nema, yanzu kam karatun yake dan yi da gasken, ba kamar yadda ya kwashe shekaru a US ba tare da yayi abin kirki ba. Sai yawon club da bin mata. Shekara guda ne karatun ya kammala lafiya cikin nasara. Yakan yi waya da Ahmad duk lokacin da yake son jin muryar 'ya'yansa, ya buɗe account saboda su kawai. Kwanansa 2 kacal da dawowa daga Kampala ya shirya tafiya Katsina. Su dai iyayen sun rasa abin da ya ajiye a can da ya kulla da garin, saboda bai ba su labarin Sauma'iya ba, bari 'ya'yan sun fi zargin ko wata ya gano yake son aura, amma da ida kawai suke bin sa. Saboda sabo da yayi da kuma zumuncin da suka kulla da Ahmad, kai tsaye ya shiga harabar gidan. Bayan ya gwada kiransa a waya bai same shi ba, tamkar almara suka haɗa idanu da Sauma'iya. Duka su biyun sai da ƙirjin su ya amsa. Tana sanye da riga da siket na atamfa, ta yi cif a ciki, amma ta rame sosai, sai hasken fatar da yake fitowa. Tana zaune tana kallon yan biyu suna wasan yar igiya, amma a baɗini ba su take kallo ba, zuciyarta na can ga tunanin rayuwarta ta gaba. Saboda tsabar tsorata bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba. Tana ƙoƙarin juyawa ta yi karo da Sajad ya taho, bata sani ba. Take ana ya kife akan fuskarsa, bakinsa ya fashe sai jini.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata ta cikin littafin Tawakkali na Ummul Khairu Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubutanmu na wannan zamanin. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai su aje comment, wato rubutaccen saƙo ta wannan shafin, wato Hausa Top TV.